أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه وتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Mun kwana a inda magana ta uku ta kasance tsakanin Khadir da Sayyidina Musa alaihi salam, wanda ya ce to nan ne mahallin rabuwa tsakanina da kai, amma zan baka labari na fassarar abubuwan da baka iya juriya har su haɗu ba, in baka labarin da kaina tunda ka yi ta tambaya to tafiya ta ƙare, amma yanzu zan baka labarin abin da ya wuce a baya wanda baka iya fahimta ba ko kuma wanda ya saba a ganinka a zahiri. Ya ce amma safinatu, kaga ita wannan jirgin ruwan nan wadda ka gana mun shiga ta miskinai, na keta ta, na cire wani allon jirgin ruwan, to fakarat limasakina, asalinta ta kasance ta wasu miskinai ce. Jirgin ruwan ta wasu miskinai ne, miskinai suna da jirgin ruwa. To wannan ya tashi kenan daga sunan miskini irin wanda muka sani. To tun da miskini da jirgin ruwa, to shi sa ai wannan ne ya kawo saɓani tsakanin malamai, suke cewa tsakanin miskini da fakiri, wanda aka cewa aka saka masa kalmar fakiri da wanda aka saka masa kalmar miskini, wanne ne ya fi zama mafi talauci a cikinsu? Wanne ne? To haka dai ka ce. Wasu suka ce fakiri shi ya fi zama mafi talauci, kamar inda Imamu Shafi'i ya tafi kenan. Imamu Shafi'i ya ce a miskini ai gashi har miskinai an ambaci suna da jirgin ruwa, ai kaga ba za a ce miskini ko fakiri ko shi bukatarsa ta fi ta ƙarfin ta abinci kadai, abubuwan da yake buƙata da yawa. Miskini kuwa iya abinci kawai ke nema. Za ka suka ce talaucin fakiri ya fi talaucin miskini. Amma suka ce a ina, ai nasosi ma ba su goyi bayan haka ba. Ce ai yanzu ko da aka tashi maganar zakka ana maganar inna sadaqata lil fuqara'i, inna sadaqata lil fuqara'i wal me to lilwa aka fara cewa ai gabatarwa ta nuna bukatarsa, shi za ka fara gabatar da shi. Ku fara da wanda Allah ya fara da shi, haka annabi yake faɗa a cikin hadisi. Haka fakiri in ka haɗu da sadaka, ka fidda sadaka ka iya mutum ɗaya tak, sai ka haɗu da fakiri da miskini, wani za ka fara ba? In wanda ƙur'ani ya fara da shi ne cewa sadaka ta sace, sai ka fara da fakiri za ka ba. Sai masu wannan magana suka ce to ai miskini da kuke cewa yana da jirgin ruwa, ai ba ce aka yi jirgin ruwa na miskini ba, fa kanat li masakina. Ka san adadin miskinan da suka har suka yi jirgin ruwa? In za a yi galgala shi ma wata wani me zai samu? Suna ɗan neman 100 kobo. Ai masakina aka ce, ba miskina ba. Da haka maganganu da yawan na malamai, amma wasu malaman suka ce a dukkaninsu suna haɗuwa a wani wuri su rabu a wani wuri. Ana iya samun inda fakirin ya fi miskinin, ana iya samun inda miskinin ya fi fakirin. Shi kenan sai a tsaya ko a haka. To wannan jirgin ruwa Khidir yake bawa Annabi Musa labari, da ka gana fasa wannan jirgin ruwan, to kanat li masakina, Ta kasance ta miskinai ne waɗanda suke haya da shi suna samun abinci. Ya amaluna fil bahri, suna aiki da shi a kogi, suna ɗaukar ‘yan fito, abinda suka samu sai su raba kuma. Sai ya ce fa'arattu an aibaha, sai na nufi in illata ta. Me dalilin nufin illata ta? Yace kana wara'ahum malikun, a gabansu, domin wara'a min kalimatul azdadi. Kalmar wara'a a larabci akan faɗe ta ana nufin gaba, kamar nan wa kana wara'ahum malikun, gabansu zaka ce, kamar wa min wara'ihim jahannamu, gabansu akwai jahannama, wa min wara'ihim barzakhun, kaga duk nan wara'a ta zo a gaba. Amma yanzu faɗin Ubangiji masa ga idza khadallahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabazuhu me wara'a baya, nan kuma a baya ta zo, kaga ga nan ta gaba, ga nan kuma a baya ta zo, ba ka ce gaba ba, wara'a baya. To tana zuwa kuma a banda, banda, kamar famanifta ga wara'a zalika, wanda ya nemi wani abu gaira zalika, ko kaga nan ai ta zo a gairu ne, da Allah yake cewa wallazina hum li furujihim hafizuna, Allah na yaban bayinsa muminai da suke kiyaye farjinsu, sai ce illa ala azwajihim, ba sa ɗaukar farjinsu su sa a wani wuri sai ga matayensu, ko mazan ko matan. Matan ba sa yin haka sai da mazansu, mazan ba sa yi sai da matansu. Sai ce au ma malakat aymanuhum, ko kuma wanda suka mallaka mazan ne sadaka, shi su kaɗai suke amfani da jikinsu a tare da su. Sai ya ce ba manifta ga wara a zalika, duk wanda ya nufi yin amfani da jikinsa ba banda nan ba nan ba, fa ulaika humul adun. Kaga da wannan ne malamai suke cewa ba wata hanya da za a ba masu wasa da gaba har su gamsar da kansu, ko mata ko maza, a ce wai ai so ai yafi su je su zina. To wannan din ma ba a ce su yi ba, shi ma kansa wannan din haramun ne. Dan aka ce fa man ba ta gawara a zalika, me zalikan? To duk wanda in ba matarka ba, ko ke in ba mijinki ba, ko kuma kai in ba kuyangarka ba, to wara a zalika ne. To fa ulaika humul adu. Kawai kowa duk wanda ya ba haka ba ya yi shishigi. To kaga wara'a ta zo wannan. To sannan kuma tana zuwa wara a matsayin bayan ko fa dhahikat fa basharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa ya ai wa ba'da ishaqa Yaqub. Kaga wara'a tana muna da ita a larabci, kuma duk ta zo alqur'ani ga su, ta zo gaba, ta zo baya, ta zo banda, ta zo bayan. To ya ce wara wa kana wara'ahum malikun, gashi a gaban su su waɗannan miskinan masu jirgin ruwa akwai wani sarki. Sarkin nan ya akhudhu kulla safinatin gasban, yana ƙwace dukkan jirgin ruwa wanda ya gan shi kyakkyawa. Mai tafsiri sai ce saliha, domin kullu bata babunta a nan. Bisa dole ne wasu wuraren duk inda aka ce kullu to a nemi kullun wacce ake nufi. Ya kuzu kulla safinatin, sarkin na ƙwace dukkan jirgi. A to ko wanda aka ballan ba sai ya ƙwace mutum da duka ne ko? To a'a, kulla safinatin shi sai mai tafsiri ya ce salihatin, duk jirgi da yake lafiyayye ya sa yan dube sai su tsaya bakin kogi, duk jirgin da ya wuce sai aka ga lafiya lau sai ya ce wannan yayi nan kawai na sarki ne. To jirgin miskinai ne, shi an sanar da Khidir wannan kafin aje inda sarkin yake wannan ya fashe jirgin, ana zuwa sai kai wannan kwakwalalle ne ya wuce, ba an yi sabin ba. Eh, to wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasban. Yana riƙe kowane, yana kama kowane jirgi idan milafiyayye ne kawai dan zalunci haka yake. To kaga iya wannan wurin mun gane cewa akwai husnul adabi ma'allahi tare da Khidr. Yace Wannan jirgin na miskinai ne, kuma suna aiki da shi a cikin ruwa, don haka na nufi in aibata shi. Sai ya dangana aibata jirgin ga kansa don husnul adabi ma'allahi. Amma haka kawai shi ya fuskanci kawai ganganci ya fasa jirgi sai da umarnin Allah. To amma bai jingina Allah a ciki ba, bai jingina ba, sai ce fa'arattu, ni ne sai na nufin aibata shi, saboda ba a jingina wa Allah abin da ba mai daɗi a magana ba, ko da yana da ruwa da shi. Kaga husnul adabi ma Allah kenan. Sannan kuma a nan mun ɗauki hukunci ko mun gano hikima ta a lalata wani abu saboda a tashi wani abu, ko a kiyayi wani abu, ko a amfani wani abu. To kaga a nan duk likitoci duk zaka ta ba su hujja a nan, dan ya kamata komai akwai shi a addini. Yanzu aka ce ga fuska tana da aibi, to amma fatar wannan a ɗebi fatar cinyar a sa a fuskar, kaga ayan banna a can, amma kuma an gyara can. Shi ma wannan haka ne. Taka duk wani abin da zai zama daidai da zai zama amfani, fin amfani, yawwa, fin amfani, to sai a taba wani wurin da ba nan ya fi amfanin ba, don a yi amfani da inda ya fi amfani. Shi yasa daga nan ne ma aka hango cewa da mutum zai hubusi abin da aka bashi dan Allah, sai aka samu wani wurin ya rushe, wani wurin bai rushe ba. To ai ba a sai da hubusi ko? To an yadda a sai da ɓangaren da ya rushe, a gyara inda bai rushe ba. Ai idan aka samu guda biyu ne, can ya rushe, nan kuma yana neman gyara, to sai a ɗauki kuɗin wannan a sai da wani ɓangare don a gyara nan. Ya kudu kulla safinatin ƙasa ba shi ma. To.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
To kaga Khidir ya ba wa Annabi Musa hujja ta keta jirgin ruwa, kamar ya ce to kaji dalili na na keta jirgin ruwa. Shi kansa Annabi Musa annabin Allah da kansa da ya san haka, ai shi ma sai ya haka, zai hakan dan cetar waɗannan din. To Muhammad Gulamu sai ce bari kuma in baka amsa. Shi kuma yaro da ka gana kashe, asali kana abawahu mu'minaini, asali mahaifansa muminai ne, Allah ya musu shaida ta imani, muminai ne. Fakashina sai muka ji tsoron an yurhiqahuma ubuyanan wa kufra, kada ya zama shi wannan yaron ya shi da ya kafirta, to kuma ya dora su akan kafirci, akan shishigi, shine wuce gona da iri, dan a duguyanu wuce gona da iri kenan. Kada ya dora su akan shishigi wa Allah, domin shi yayi wa Allah shishigi tuni ya kafirta. To kada ya sa su yi wa Allah shishigi kuma a ƙarshe ma ya kafirta su. Wannan dalilin ne ya sa kaga na kashe shi. To shi kuma yanzu kaga shi ma Annabi Musa ai a nan da ya san haka ne, ai shi ma sai ya kashe yaron. Tunda ai a cikin kashe yaron akwai maslaha guda biyu, ba ku gano ta ba? Shi kansa yaron akwai maslaha a kansa. To ai tunda bai balaga ba, ai ba za a kama shi ba. To da ya balaga zai zama kafiri, Allah ya rubuta da ya balaga kafiri zai zama. To kafin ya balaga an kashe shi, ba maslaha ba ne akan sa shi ma? To kuma maslaha akan iyayen su ba kuma su zama kafirta ba, dan da ya balaga ya kafirta, to su kuma sun fitinantu da dan nasu, to su kuma su ma da sun kafirta. To kaga ashe rahama ce kenan a cikin rashin zamansa a duniya. To kuma wannan yana daga cikin cewa waɗanda ‘ya'yansu suke mutuwa, ka haihu ɗan ya mutu, ka kuma haihuwa ɗan ya mutu, haka ringa nema kai saɓo ko kuma ka faɗa wata hanya. Shato kai mai kai wa Allah, ni Allah bai ban mun zuri'ata ba, ka kiyayi kanka. Ka san abin da ake kautar da kai daga kansa. Yanzu kashe wannan, yanzu iyayen wannan yaron da ya taso suna son sa, har san nema zai jawo ya ɗauke su ya kai su kafirci. To yanzu da aka kashe shi nan ransu in ya duba ya ɓaci ba? To amma ba su san me ba, ba san alheri ne a wurinsu ba. To kai ma baka san mutuwar yaronka da yayi, baka san meye alherin da yasa Allah ya kashe shi ba. To ka sallama wa Allah kawai. Shi yasa ake son idan mutum ɗansa ya mutu, to ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya ce Allah kai ka bani kuma kai ka karɓa, ina gode maka.
A ɗauki wannan hadisi ya tabbata a cikin Tirmizi daga hadisin Abu Musa al-Ash'ari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa idan Allah yake cewa idan na karɓi ɗan bawa, sai Allah ya ce wa mala'iku, ku je ku ji me yake cewa wannan uban. Na ɗauke ɗansa, na ɗauke itaciyar ransa, tsiran ransa na itaciyar ransa, abin da yake so. Ma za ƙala abdi, mai bawa na ya ce, sai su ce ya gode maka, ya koma gare ka. Sai ya ce ku gina wa wannan bawan nawa gida a aljanna, ku sa masa gidan godiya. Kai gidajen in kai da yawa suka mutu, gidajen godiya na can na ci jiran ga kai kuma kana nan kana ta bata rai. Kuma akwai hadisi na Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai waɗansu matsayai da Allah yake so ya kai bawa, amma wannan matsayin aiki ba zai iya kai bawa ba. Duk aikinka da za ka yi ba za su kai shi ba, sai da irin waɗannan musibin. Sai an ranɗama maka irin wannan musibin, abinda duk ka fi so a ɗauke shi, to sai a kai ka. A to shi ma ba ka fi son a kai kan ba. Musiba da ake ɗauka, ta ɗauki kwanaki ko ta ɗauki watanni ko shekara ma an ta yi ba ta wuce ba. To kuma ai kaga wannan shi matsayin baka san wanda ba zai wuce ba ne, indai Allah ne ya baka, ya nufi ya baka, in ya baka ka hau kenan. Shi sa a dinga karɓar kaddara ta Allah. To fa aradna.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Fa aradna. Allah ya ce abin da yasa muka kashe wannan yaron, in waɗannan iyayen muna jin tsoron kai ya tsora su akan kafirci, don haka sai muka nufi inji Khadir, an yubdilahuma rabbuhuma ko an yubaddilahuma rabbuhuma, ubangijin waɗannan iyayen ya canja musu khairan minhu zakatan, wanda yake mafiyinsa alheri a wajen tsarki, wa khairun ruhuman, da wanda yake mafiyin wannan yaron jin kai da biyayya a wurinsu. Kenan ma kaga da ya taso ba zai ji kansu ba. Allah ya ce sai aka sa aka kashe shi in ji Khidir, dan Allah ya musanya musu da wani wanda ya fi shi biyayya da jin kai. To
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
To ga magana amsa ta uku ita ma wadda aka yi magana ta ƙarshe aka ce an rabu daga ita. Ammal jidaru, shi bango da kaga ya tafi zai faɗi, kuma mutanen garin sun hana su taimake mu, sun ƙi su taimake mu, kuma kaga mu mun taimake su, mun tada bangonsu. To asalin bangon kana li gulamaini yatimaini, ya zama mulki ne na waɗansu gulamaini, ‘yan yara, bayan ‘yan yara kuma yatimaini, sifa ta biyu kenan, ba su da uba, uban ya mutu, kuma gulamaini ne, ‘yan ƙananan yara ne. Wa kana ta tahu, a ƙarƙashin wannan garun da ka gani bangon kansu akwai taska da mahaifinsu ya binne, dukiya ce a kwance, da kangon katangar ta faɗi, da dukiya ta fito tunkuyi, da kuma sai wa wasan waɗannan mutane azzalumai da ba sa saukar baki suka samu dukiyar wani ma ba ci za su yi batun da ba su iya ba da tasu ba ko? To sai ya ce akwai taska a ƙarƙashin wannan kangon, akwai taska ta zinare da azfa a binne, kuma dan su ya binne ta. Wa kana abuhuma saliha. Dalili na biyu da yasa ba wai dan uban ya binne taska ba kadai, kuma ƴaƴan ƙanana ne, da sai a bari, ba wannan ba ne ta sa na tada katangar. Wannan dalilin na biyu.
Me shi kana abuhuma saliha, babansu mutumin Allah ne, mutumin kirki ne. Mutumin kirki a wurin wa? A wurin Allah. Dan mutumin kirki ya danganta. Mutumin kirki to a wajen wa? Mutum ya zama nagartacce a wajen Allah, to ita ce nagarta, ba nagartacce a wani abubuwa ba. Yawwa, akan samu a ce wani mutumin kirki ne, amma in ka ji kirkin sai ka ajiye shi. Ko kuma a wurin wanda ya ce shi mutum ba an taɓa wata mutuwa ba? An taɓa wata mutuwa, shi kenan wani arne mai jin Hausa sosai ya zo yana gaisuwa, sannunku, sannunku, yaro ya yaro mutumin kirki. In an ka ce na yi zan sa caca ta kaza sai ce na yi. In ka ce na ƙara sai ce na yi. Mutumin kirki. Wai to ba kirkin kenan a wurinsa ba? Ko nawa ne sai ya sa? To kaga mutumin kirki ne amma a wurin to daka mutumin kirki a wajen Allah. Wa kana abuhuma saliha, ubansu managarcin bawa ne a wajen Allah. Wannan dalilin sai Allah ya ce shi ya sa aka kiyaye wannan fa'ara da rabbuka, shi yasa Ubangijinka ya nufi ya kyautata wannan, ya inganta dukiyar yaran, ya zama ba wanda ya gansu in ba su ba, ba mai iya zuwa ya taba ta in ba su ba. Wato salahar mahaifin ta kiyaye dukiyar yara kenan. Wato in kana son mai gadi nagari ga 'ya'yanka shine kyakkyawan aiki, ka zama mutumin kirki, to kyakkyawan gado kenan da zaka bari ga 'ya'yanka. Abu Sa'id al-Khudri, Sa'id ibn Musayyib ya kasance idan ya zo ya ce ina sallah, ina cikin sallah, ina tuna ‘ya'yana sai zan tsaya sai in ji na ƙara sallah, saboda kawai na san ƙarin bautar ƙarin salaha ce kuma ƙarin jari ce ga ‘ya'yana. Da haka amma kai ta ƙoƙarin sai ka buga haram da halak, wai ‘ya'yanka kakka ba su tozarta. Ina sun gama tozarta in ba kai wasa ba. An gani fa da yawa ‘ya'yan wane da wane, wanda wane nan wane ne, amma sun zo suna neman taimako a wajen wanda bai kai kafa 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 wannan wanan ba, saboda duk dukiyar da aka bari ta washe babu. Wani ma sai gaji yana mai wankin mota ne, amma in ka tuno baya, in ka tuna masa baya sai ya kuka. Ai Allah ake bawa ajiyar baya, ba dukiya kake bawa ajiyar ayanka ba, ko ba haka ba? Duk wanda yanzu ya ta tara kuɗi, ya ta tura su can, ya ta tura su a nan, ya ta kun ga akwai a nan, to duk ya gama wannan kamar yana ba da ajiyar ƴaƴansa ga dukiyar, in na mutu kar ku wahala. Allah yana kuma kallon sa, in ba sa ba sannan za su wahala. Amma dai kaji nan Allah ya ce wa kana abuhuma salih, uban mahaifinsu lalle salihin bawan Allah ne. Shi sa sai Allah ya ce fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, sai Ubangijinka ya nufi ya zama yaran sun kai ba rushidahuma ba, ashuddahuma. Rushidu daban, ashuddu daban. Rushidu ya iya ma yaran su taso tun ma farkon taso su kafin su kai ƙarfi su zama suna da husnul tasarrufi, kyakkyawan irin hankali, amma ba su da ƙarfi, za a iya make su a ƙwace kuɗin. Sai ya buluga ashuddahuma, su kai yanda ba wanda ya isa ya taba musu abu, sai sun kai sannan. To kaga ginin ma da shi Khidir yayi shi ne da gini na iradatul qudrati. Idan gini irin na wanda yake babban waliyin Allah ko ba ma annabin ba ne ba, in yayi shi ba sai a ce madika ture ba. To su ma yaran da shi kenan ba dukiya ta bata ba kenan, tunda an yi ginin da bangon ba zai faɗi ba har yaran masu gama tsofan su tafi. To ai ko me aka kenan? A sai aka yi gini na daidai lokacin da ya buluga a shuddahuma, da sun kai ƙarfinsu bango zai faɗi, su ga abu ashe ga abu, kuma sannan ba wanda iso ya tsallako ya zo ya ce kuma yaya, shi ma ya sai masa yaya din dan sun kai matsayin haka. Eh, to wannan shine amsoshin da Sayyidina Khidir ya bawa Annabi Musa Na abubuwan da suka faffaru, kowanne ga irin hikimarsa, kowanne ga irin hikimarsa. To tun kansu faru dama shi yana da masaniyar waɗannan abubuwan, Allah ya sanar da shi hakan za a yi. Shi yasa ya fara cewa Annabi Musa ba za ka haƙura ba. Ka gani? Kuma bai haƙuran ba. To in aka ce ai shin wai me ya kawo Annabi Musa wajen Khidir ne? Shi Annabi Musa me ya nema? An ce akwai wani bawa a alamaminka ya fi ka ilimi ko? To da ba ya taho ya karɓi ilimi ba, da ya zo faɗa me ya ce ma? Ba zan ko in bi ka ala an tu'allimani mimma ullimta, ka sanar da ni ilimi daga wanda ka sanar da shi. To yanzu wannan ilimin Annabi Musa zai je amfani da shi? Yanzu zai je a wajen al'umma ya dinga yin irin wannan abin da Khidir yayi? To me ya karɓa? To kaga ya karɓa mana, ya karɓa buhun da yake da ita na shari'a. Annabi Musa a duk cikin annabawa kaf ba mai ƙarfin shari'a irin tasa in ba annabi Muhammadu ba kaf. To wannan abin da ya je duk shari'arsa wannan martabarsa ce ta shari'a ta abin da yake hukunce-hukunce na zahiri. Amma yanzu ya je ya karɓo wani hukunci, wani abu wanda yake da hikima, wanda in ya ga abu ya faru ko ba shi ya yi ba ya san da hikima. Da a ilimce ya san wannan, yanzu kuma a aikace ya gani. Allah ya nuna masa wasu ƙudurorinsa. Kaji wannan? Sannan abu na biyu, wannan kaɗai ko a ce bai karɓi komai wajen Khidir ba na irin wannan ilimin, to ai wannan a tuna wannan Khidir abdan ne min ibadina. Shi a lokacin yana kallon ba wani wanda ya kai shi a cikin bayan Allah masu jingine da Ubangiji, wato na ɓangaren kusanci. To sai Allah ya ce a akwai abdan, fa wajada abdan min ibadina, wannan ɗaya ne tak a cikin bayinmu irinsa, suna nan burjik ba za ka gansu ba, je ka ga guda ɗaya kama ka aka ce. To yanzu wannan bai isa lallai Annabi Musa ya ƙara sara wa ubangijinsa ba, ya ƙara tafiya a ciki. Wannan abdan wani ɗan ma ƙarami ne daga cikin bayin namu min ibadina, ko kuma babban bawa ne daga cikin manyan bayinmu, suna nan waɗanda birjik suna nan. To shi sa mutum ya kiyaye Allah cikin bayinsa. Allah bai daina irin waɗannan bayin ba har yanzu kuma. Har yanzu kana mu'amala da mutane, wallahi baka san wani yanda yake girmansa a wurin Allah ba. A daina taɓa mutane, a daina wulaƙanta mutane, kuma a daina sa baki akan bayi na Allah. Baka san yanda yake tsakaninsa da Allah ba. Tsakaninka da bayin Allah ya zama sai girmamawa. Abinda baka sani ba kai shiru haka kawai, shikenan, shi ya sani. To Allah bai daina mu'amala da bayinsa ba har yanzu. Wannan ya kamata a san wannan. A wai sakar jakan zahuma su kai girman su su waɗannan yaran, Allah yana so su kai ƙarfinsu dan ya sakar jakan zahuma, su fitar da kanzunsu. Wannan taskar tasu ya zama su suka tona suka ce ga abin da mahaifinmu ashe ya binne, gashi mun kawo ƙarfi, gashi Allah ya bayyana mana. Su fitar da taskar su, Allah ce rahmatan min rabbik, wannan rahama ce daga Ubangijinka, cewa wanda duk ya bi shi to zai masa rahama yana nan. Bawan na Allah da ya bi Allah sanda yana kaidin rayuwa yana kwasar rahamar Allah tsakaninsa da Allah din, shi ya san rahamar da yake kwasa. Allah zai wa wanda ya bi shi rahama bayan baya nan a can inda yake, ba yana can tare da rahamar Allah ba, to zai wa bawa nagari rahama a bayansa, bayansa su kwashi rahamar Allah, amma ta babansu ce. Tunda wannan kiyaye dukiyar da sai lokacin da suka zo sannan su karɓa, rahamatan min rabbik, wata rahama ce daga rahamomin Ubangijinka. Wato gaskiyar magana mala, wanda yake son wato ya zama ya ci riba zuwa duniya da lahira, to ya tsaya ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, ya bi Allah tana so ko ba ta so kawai. Gaskiya Allah ba mu iko, Allah ka ba mu, Allah muna tawassuli da littafinka, Allah ka ban mu akan daidai, ka haɗa mu da dukkan shari'a kuma kakka samu goce daga kanta.
Wa ma fa'altuhu an amri ko? Wa ma fa'altuhu an amri, duk abin da yake cewa Annabi Musa, to duk abin da kaga na aikata kaf, tun daga kan keta jirgin ruwa zuwa kashe yaro zuwa wannan, ma fa'altuhu an amri, duk ba da umarni na ne ba da kake ganin ni nake gabata in yi, umarni ake mun, ci aka yi kaza in yi, yi kaza in yi, ba kan san da ake bani umarnin ba. Zalika ta'wilu, wannan shine fassara ta duk abin da ya faru nan, zalika din kenan. To shine fassarar abin da ka kasa haƙuri ka jure har in gaya maka da kaina. To kaji, to yanzu kaga a nan akwai izafatu guda uku da muke da ita. Da yayi abu na farko, Yahuda jirgin ruwa, sai ya ce fa'arattu, iradatu guda uku, fa'arattu ana iba, ni na so in aibata jirgin ruwa. To kalli a nan ya ce kuma ma fa'altu an amri, can kuma ya ce ni na so in aikata, nan kuma ya ce ban aikata komai da umarni na ba, ya ka gani? To abin da ya jawo ya jingina wa kansa wannan husnul adabi ma Allah kenan, irin na Annabi Ibrahim, allazi khalaqani fa huwa yahdin. Khalaqani, Allah shi ya halice ni, ya jingina halitta gawa. Wallazi huwa yud'imuni, Allah shi yake ciyar da ni, ya jingina cewa gawa. Wa yasqina, shi yake shayar da ni, shi ya jingina shayarwa ga Allah. Sai ya ce wa iza marirtu, amma in ni ne rashin lafiya, bai ce wa iza amradani ba, da sai in yi rashin lafiyatar da ni ba. Kaga ce da ciyarwa, shayarwa, halitta duk ya jingina wa Allah. Amma wajen rashin lafiya ya ce ni in ne rashin lafiya, to kuma rashin lafiya ma ita man daga wa take? Ba daga Allah ba. To ba a jingina wa Allah abin da ko yana da ruwa da shi wanda ba mai daɗi ba, sai a saya, sai a yi ladabi, shine husnul adabi ma Allah. An gane? To shi ma nan haka yi. To kaga wannan sai ce fa'arattu, saboda fasa jirgi ne, lalata abu ne, bai ce sai Allah ya so ya lalata shi ba, a sai ce fa'arattu, ni ne, ni ne. To kaji wannan? A na gaba fa, a na gaba kashe yaro, sai ya ce fa'aradna. Abin da ya sa aka kashe saboda mun so, sai ya haɗa da kansa da kuma ƙudura a wajen aikin kashe yara. Me yasa? Saboda akwai fuskoki guda biyu, akwai wujuhul mafsada, akwai wujuhul maslaha. A cikin kashe yaron akwai mafsada, kashe biniya ta jikin yaron, ai kamar abu ne ba daidai ba. To a nan Khidir yake, ta nan ya shiga. A ɓangaren ko maslaha cewa kada iyayen muminai su zama kafirai, Allah ya nufi kada su dawo kafirai, wannan kuma ai abu ne mai kyau. To inda kuma ya shawo kudurar ta shiga kenan, sai ya zama fa'aradana, sai biyu ta haɗu. Shi ɓangaren da aka yi illa, to ku gani ni ne. Ɓangaren kuma ceton iyayen, to Ubangiji ne. To fa'aradana sai muka nufa da ni da kudura. Ka gane? To a wannan na ƙarshe fa, shi kuma inda aka katanga za ta faɗi aka tada ita, shi kuma gaba ɗayan aikin alheri ne. Katanga za ta faɗi, in ta faɗi aibi ne, an tada ita, tada ita alkhairi ne, aiki ne na alkhairi duka. Sai ce fa'ara da rabbuka, ba ni da ruwa a ciki ni, duk alheri kawai Allah ne. To kaga iradatu kenan, don wannan koyan ladabi kenan a cikin magana tare da Ubangiji. To
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Mun faɗo wata kisa, mun fita daga kisar Ashabul Kahfi, muka shigo kisar Khidr da Musa, yanzu kuma mun faɗo kisar Zulƙarnaini. Duk ana yara sai aje wa sarki da ƙaho ko Zulƙarnaini. Shi Zulƙarnaini ana ce masa Zulƙarnaini, mabucin ƙaho guda biyu. Malaman tarihi sun ta faɗan mai dalili mai wasu sai kaza, wasu ka ce shi ne farkon wanda ya fara sa rawani a duniya, ya masa fulafulai biyu, shi ne aka ce karnaini, amma wannan tafi rauni a magana. Wasu ka ce a Zulƙarnaini, kamar yadda za mu ji ayoyi sun yi bayani, ya buga bangon gabas sai da ya je inda ƙarshen inda rana take bullowa a gabas, Ya buga bangon yamma sai da ya je inda ƙarshen rana take faɗuwa, sai ya zama Zulƙarnaini, ƙahon rana guda biyu shi ma'abucinsa ne, ya je nan ya je nan. To kaga wannan ya fi munasaba ai. Kuma Zulƙarnaini ya zo wani lokaci guda biyu ne, mutum biyu ne Zulƙarnaini aka yi su. Akwai babban na farkon shine wannan, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarinsa, kuma shine wanda aka ce ya yi shekaru mai yawa, ya zo bayan Namaruzu, bayan Namaruzu ya zo, kuma shine wanda ake jayayya shi ma kamar yadda aka yi jayayya aka kan cewa shin annabi ne shi ma ko ba annabi ba. Eh, saboda abubuwan da suka, wanda suka ce annabi ne suka ce kai ai annabi ne. Dubi inda a cikin nan yake cewa ma makanni fihi rabbi khairun, abin da Allah ya bani ai shi yafi alheri akan abin da za ku bani. Da suka ce za su bashi lada, sai ya ce ai abin da Allah ya bani yafi. To kaga annabawa ne suke cewa an za a ba su lada su ce in najriya illa ala Allah. Kaga yayi kama da wannan wanda suke sa su masu cewa annabin ne su ce ai annabi ne, domin ba dan haka ba, domin a ciki za mu ji inda lalle wannan ake shaƙar ƙanshin annabtar da wannan wuraren, amma dai zance ingantacce ba annabi ba ne ba, babba ne daga cikin manyan bayan Allah waɗanda Allah ya mallaka wa duniya, suka yi kira zuwa ga Allah kuma ko'ina ya suka maka a duniya. Shi yasa Mujahid yake cewa Allah ya mallaka wa mutum huɗu duniya, malakar duniya arba'atu, muminani wa kafirani. Mutum huɗu sun mallaki duniya, biyu muminai biyu kafirai. Ta ce fa ammal muminani fa Sulaimanu wa Zulqarnaini. Da Annabi Sulaiman da Zulqarnaini sun mallaki duniya, sun yi jihadi a duniya ko ina sun buga ta a lokacinsu. To muminai kenan. Biyu kuma wanda ba muminai ba su ma sun mallaki duniya, shine da Bukta Nasar da kuma wane ne na uku, na huɗu? A Askandar ai Zulkarnain din kenan. Da Bukta Nasar da Namaruzu din, da shi Namaruzu din da kuma Bukta Nasar, waɗannan sun mallaki duniya su ma a lokacinsu. Da aka to Zulkarnain wannan shine na ɗaya. Zulkarnain na biyu shine mutumin Rum, wanda Rumawa ma suke sa lissafi da sunansa da kwanakinsa. To shine wannan. To wannan dai kissa ce ta Zulkarnain, kuma za ka ji yanda aka suka haɗu da Yajuju wa Majuju a cikin kissa. To wa yas'alunaka an Zulkarnaini, tambayar ka suke ya annabin Allah akan kuma tarihin Zulkarnaini. Su waye masu wannan tambayar? An ce Yahudawa su suka fake ko zai da kansu kai tsaye, ko kuma su suka fake da Qurayshawa suke tuna su, to ba ya ce annabi wani ku tambaye shi tarihin ka, saboda su suna da wannan tarihin. Suka ce ku tambaye shi akan yas'alunaka anir ruhi, me rai ya yake, ku tambaye shi, muna da amsar, in ya baku ba daidai ba kun ga mun san ba shi ba ne din, kuma sai in ga muku ba shi ba ne. Suka tambaya haka, sai suka tambaye shi, ku tambaye shi labarin Ashabul Kahfi ya abin yake, shi ma suka tambaya. To nan ma wa yas'alunaka, kuma dai suna tambayar ka an Zulƙarnaini, dangane da tarihin Zulƙarnaini, waye shi, ina ya je, kuma ya aka yi, me sunansa, duk suna tambaya annabi wannan. Me annabi ya ce? Ƙul, Allah ya ce gaya musu, sa'atulu alaikum, da zan ba ku labari ba da daɗewa ba. To ai nabba'anil alimul khabir ba haka yake ba? Eh, Allah ne mai bani labari, Allah ya bani labari, to zan ba ku labarin wannan ba da daɗewa ba. Kamar ya ce ku zo ku sha labari. To inna makanna kuka ja.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Yace inna makanna lahu fil ardi, haƙiƙa mu inji Allah ya ce mun bashi imkaniya, mun kafa shi a bayan ƙasa, shi Zulƙarnaini kenan. Wa atainahu, mun bashi kuma mun bashi min kulli shay'in sababan, da kowace hanyoyi duk inda ya nufa mun bashi tafarki ya tafi haka zai isa ga burinsa ta ko'ina, duk abin da ya nufa ya yi. Abin da muka izini ga Zulƙarnaini kenan. To kaga a nan Ai kaga aka ce makanna lahu fil ardi, ɗaya kenan daga cikin abin da suke cewa annabi ne. Ai imkaniya diniya wa duniyawiya, wannan annabi ake ba mulkin wannan gaba ɗaya. Suka ce to ai annabi ne, kuma gashi an ce ataina min kulli shay, duk abin da yake so yayi haka. Yawa, to kaji ta ɗaya kenan. Ta biyu kuma na tuno ta shine cewa da Allah yake cewa qulna ya zal qarnaini, qulna muka ce ya zal qarnaini, ba magana kenan da Allah da shi suke yi ba. To ai sai annabi yake magana da Allah. Haka wasu kace shi sa suka ce annabi ne, aka ce wannan magana dai ta ilhama ce, ji yayi an faɗi haka, ko kuma ta bakin annabin lokacinsa, ko da ba faɗi annabin ba. To inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan. To me faru da aka bashi dama a cikin yin komai?
فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Ba an ce an bashi sababu ba, an bashi dalili, an bashi imkaniya, an bashi dama ta dukkan abin da ya nufa ya isa ga wannan abin. To fatta ba a sababan, sai ya yi amfani da daman kuwa. Da yi wata wata ba ita ba a sababan, sai ba hanyoyin da zai bi na jihadi zuwa ga Allah. Ba ya yi amfani da abin da Allah ya bashi ba zuwa kansa kawai, zuwa jihadi, zuwa ɗaukaka kalmar Allah. Ita ba a sababan hatta iza balaga magariba shamsi, har sai da ya dangana da mafaɗar rana. Ba tafiya ya ta yi zuwa mafaɗar rana kawai nan ya nufa ba, yana tafiya ana musuluntarwa, ana kashe wanda bai yadda ba, ana yaƙi, sai da ya je har bangon gabas, har bangon yamma. Waje da ha, da ya je sai ya samu rana ta garibu tana faɗuwa fi ainin hami'atin, a wani taɓo, a wani wato maɓuɓɓugar idan ido, amma wurin taɓo ne. Maɓuɓɓugar idanuwa kamar ruwa amma mai taɓo, shi ne fi ainin hami'atin. Wato rana na faɗuwa a wani kamar wani kogi kenan ko wani ruwa amma mai cuɗanye da taɓo, tana faɗuwa a nan, amma a ganin ido. Sai ka ƙara wannan ka ce kamar a ganin ido ta faɗi. Yanzu ko a nan in ka hangi rana ta tafi lu, sai ka zaci in ka je can gaba inda kaka kamar nan za ka samu ta faɗi, sai ka je can kuma ka ga aiki na gaba. To ya samu wannan, ya samu rana kusan inda za ta faɗi, to daga nan ne iya kallon inda za a ganta, daga nan, daga can kuma ba magana a gani, sai sararin masha Allah. Ya je nan wurin. Ko da inda haƙauman, da ya je wannan wurin sai ya samu waɗansu mutane a wannan wurin da rana take haka, take kamar ta faɗi akan wani yumɓu na taɓo a wurin. To akwai mutane a wurin, akwai al'umma, Allah na da halittarsa a wurin. Waɗannan mutanen da zurƙade ne ya same su, sai muka ce to kai ya zalƙarnai ne, imma an tu'azziba, mutanen kafirai ne kenan, saboda ayar da za ta zo a gaba ta nuna mana kafirai ne. Allah ya ce masu imma an tu'azziba, ko dai ka kashe su, ka kashe su da ka yaƙe su, ka kashe su, tunda kafirai ne. Wa imma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ka karɓi kalma kyakkyawa a wurinsu, wato ko musu musulunta shine kalmar la ilaha illallah, ko kuma ka kashe su, ko kuma husnan, ko ka kashe su, ko kuma su zama ribar yaƙi, suna cikin gayyarka, rundunarka, ku anta ya gaba da su. An ba shi zaɓi kenan, zaɓi aka ba shi. To bari mu ji me ya zaɓa a gaba.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Ƙala, sai Zulƙarnaini ya ji wannan umarni na Ubangijinsa, sai ya ce, amma man zalama, duk wanda ya zalunci kansa, ma'ana da kafirci, fa sawfa nu'azzibuhu, za mu kashe shi, wanda ya ƙi musulunta kenan, za mu kashe shi a nan a duniya, ya zama mun fitan masa da rai.
Summa yuraddu ila rabbihi, sannan kuma an koma wajen Ubangiji, in an kashe ka ba ka fara kenan ba, in an koma Ubangiji fa yu'azzibuhu azaban nukura, sai ya koma wajen Ubangiji sai masa azaba, azaba mummuna wanda take a baki, wanda tafi wannan wanda muka yi ita wannan sai an ganta, yasa aka ce mata mummunan azaba kawai a baki. Wace iri ce? To Allah ya kiyashe mu, ba za mu ganta ba.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa amma man amana, Zulkarnaini ne fa yake yin wa'azi ga mutanen nan da ya samu kusan a gindin mafaɗar rana, wanda ce zai yi kafirci a nan mu yaƙe shi mu kashe shi, kuma ya je ya tada azaba, ya tada azaba a lahira. Wanda kuma man amana, wanda kuma ya imani kuma ya aiki na gari, falahu jaza'al husna, ko falahu jaza'ul husni, ko kuma jaza'an lil husna, kamar yadda ya karanta da tanwini. Wanda ya imani to yana da kyakkyawan sakamako a wurinmu, zai zauna lafiya, zai zama mutuminmu, zai shiga cikin 'yan tawaganmu, kuma ba za mu kuma yi masa komai ba, a ya samu kyakkyawan sakamako. Ko kuma abin da ake nufi kyakkyawan sakamako, wanda ya imani ake na gari yana sakamako aljanna. To duka biyun dai, wanda ya imani na gari ya zauna lafiya tare da shi Zulkarnaini, kuma ya je ranar lahira ya shiga aljanna. Falahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Ba za mu gaya masa abin da zai masa nauyi ba, a'a, za mu gaya masa sauƙaƙan lamurra da muke da su a cikin lamurran mu. Duk abubuwa waɗanda za a ce a yi to masu sauƙi za a gaya masa. Zakkan nan za a ce kaɗan tsakuro kaɗan, kaga abu yusuran ne, ɗan kaɗan ne. Duk abubuwa na ibada ba za a ɗora masa abin da ba zai iya ba inda ya yi imani. To Allah wato a nan ya yi talla ta ai imani a haɗu da waɗannan, ko a ƙin imani a haɗu da can baya, azaba kenan. To
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Sun mattaba a sababan, sai dai Zulkarnaini ya kama hanya ya ci gaba da tafiya, bai tsaya a nan ba, ya je ƙarshen mafaɗar ranar sai ya juyo kuma, sai kuma ci gaba da tafiya zai je mahudar rana. Hatta idza balaga matsala ash-shams, har sai da ya je inda, amma matsala ishamsi ka sa ka karanta ko? Eh, matsali'a ash-shams, eh, har ya je matsali'a ash-shams, wato mahudar rana, inda rana kuma take bullowa. To ainihin inda take bullowar nan, a'a, shi ma ya je inda in ta bullo daga nan take farawa da shi. Amma za inda ƙahon take fitowa, ai ƙonewa za a yi, ta kuma fi duniya gaba ɗaya ma wannan ba ko rana in ainihin in aka je aka riske inda hakikaninta yake, girmanta ya yake, ta lullunka wannan duniya sau ɗaruruwa. To kaga ya je inda take fitowa ta fara hawa ƙarshen a duniya kenan. Eh, to nan ya je matsali a shamsi mawdi'a tulu'iha. Eh, wajada inda wajadaha tatlu ala qaumin, sai ya samu rana na bullowa akan wasu mutane, wato da ta bullo su take fara haskawa da ƙarfin haskenta. Lam naj'al lahum min duniha sitra, Allah ya ce ba mu sanya sitiran tsari tsakaninsu da rana ba, in ta bullo ba tsari a kansu, kawai tanyar za ta hausu. To kila an ce wannan garin ba wani gini ko wani rufi da yake iya zama, a fili suke. In dai ta fito aka ce sai dai su shige cikin garkuna na dabbobi, nan ne kawai za su iya lafiya. Sauraka ba sa iya komai da ranar, ga zafinta tana fitowa, farko-farkon fitowa tana rafkansu. Ga abu wasu kuma suka ce ba haka ba ne, a inda rana dai sahara ce a wajen mai ƙarfin tsiya, to ai kuma kaga gini ba zai a sahara ba shi ma, to kuma gashi rana za ta gasa shi. To ala ayi halin dai Zulkarnaini ya je wurin da Allah bai sanya sutura tsari tsakanin birbishin mutanen da rana ba, da ta fito kansu kawai take hawa.
To yanzu wannan a nan labarin kai mai iyaka hangi kanka, ba za ka sunkuya kai sujada ka ce alhamdulillah ba? Kai Allah ya sa maka sutura da rana, da kayi rana za ta ku shige daki, sai ka shige daki, amma sutura da rana. Can fa Allah ta lam naj'al laha, mu ne ba mu sa ba. To wanda ya gaishi a cikin rufi da ya ɓuyar wa rana, Allah ya ce mu ne muka sa shi, kuma Allah ne ya sa ka cikin wannan da bishiya da duk abin da zai sitarta ka daga rana. To ka gode wa Allah saboda shiga ka cikin wannan. In bai so ba da ba haka kake ba, kaji waɗansu bai so ɗin ba. To
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Kazalika, ai lamarin haka yake annabin Allah yanda muke baka labari hakan aka yi, inji Allah yake ga masa. Ko kuma kazalika, kamar yanda kissar annabi Zulkarnaini yake yayi da mutanen kudu wajen masu haɗuwar rana yamma, to kazalika nan ma da ya zo ya kasu addini ya musu talla iri ɗaya ne tsakanin mahudar rana da mafaɗarta. Wa qad ahadana bima ladayhi khubra, ai mun kewaye da sanin duk abin da Zulkarnaini yake yi na labari a gaban idanmu yake, inji Allah. Duk abin da yake yi mun kewaye da sanin abin da yake din. To
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Sun mattaba a sababan, bai tsaya ba fa, ya kuma ci gaba da tafiya, amma hanyar dawowa sai ya dawo kuma nan ya je bango, nan ya je bango, sai kuma ya sake dawowa. Hatta iza balaga baina saddaini, har sai da ya je tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu da suka zama sun yi wannan ya dingi wannan ya dingi wannan, sai suka ba da wata kafa guda biyu. To waɗa saddaini duwatsu guda biyu da suka ba da wata kafa, wannan kafar da suka bayar, wato gashi sun toshe haka dutsunan, amma ba su gama haɗewa gaba ɗaya ba. Bayan wannan dutsunan a nan ya juju wa Majuju suke, su kuma mutanen suna gaban dutsunan. Waje da min dunihi ma qauman, sai Zulkarnaini ya tadda bayan wannan dutsunan akwai wasu mutane la yakaduna yafqahuna qawla, waɗanda su ba sa iya su fahimci magana sai da kyar da kyar suke fahimtar magana. Mutanen da ya riska kenan, wanda bayan su kuma ya juju Majuju ne, bayan juju Majuju ne waɗannan ba. To me ya faru?
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Ƙalu sai suka ce, to aka ce ba sa magana sai da kyar. A da kyar ɗin ne suka yi wannan magana, ko kuma akwai a cikinsu akwai mai tarjama wanda ya iya fahimtar magana tasu duk yadda take, shi yake gaya wa Zulkarnaini wannan magana. An fahimta? Da haka ko kuma cewa ai an ce la ya kadu na ya fi ƙauna ƙaunar, ai ce aka yi da kyar suke. An fahimta? To da nuni suke maganar, kuma sai Allah ya nuna ya bayyana wa Zulkarnaini duk maganar da suke, sai ya sa masa ya gane. To kaga dai duk za a ji dai sun ce din kenan. Ya Zulkarnaini, suka ce ya Zulkarnaini inna ya juja wa majuja, kaga ya juja wa Majuju suna nan bayan mu, kuma mufsiduna fil ardi, masu banna ne a bayan ƙasa. An ce suna shigowa duk sai lokacin kaka suke tsallakowa. In suka zo duk wani abin da mai ike mai kyau na abin sai sun cinye shi, sannan kuma su tsallaka su koma su ƙyale su, kuma su dan ɗebi wasu masu ci sannan su wuce. Yace to kaga ga suka ce ya jujo ma su suke damun mu, ga su masu banna a bayan ƙasa. Fa hal naj'ala laka kharjan, ba ma sa maka wani haraji ba, mu sa maka lada akan me? Ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, a bisa ka sanya mana wani tsari tsakaninmu da ya juju wa Majuju, ya zama cewa ba za su iya shigowa cikin mu ba, su iya tsallako mu ba, ka sa mana shinge. Me ya faru? Me ya ce?
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Ƙala sai ya ce ma makkanni fihi rabbi, abin da Allah ya bani na imkaniya wanda ya bani ni da shi khairun, ya fi ladan da za ku bani. To kaga shine ake cewa ɗin nan kamar irin siga ta annabawa da in sun yi kira an ce za a ba su lada, ce a lada za wa na wurin Allah. To kuma ban an ce baka ce to ba ku ga da muke kira zuwa ga Allah ba mu ce ku dan kawo wani abu ba, saboda mun san ladan mu yana wurin Allah. To shi ma a nan sun ce mu baka lada akan kai mana aiki, ya ce ina ai ni lada na yana wurin Allah, ma makanni fihi rabbi, abin da Allah ya bani ma ya fi abin da duk kuke ƙoƙarin za ku bani. Ku dai abin da nake so da ku a inoni bi quwwati, ku taimake ni bi quwwati da kayan ƙarfi. An gane? Ku bani abin da yake zan gaya muku abin da za ku bani, don akwai tafsirin kuwata din a aya gaba. Abubuwa masu ƙarfi, kayan ƙarfi, ku taimake ni da waɗannan. A ja'al bainakum wa bainahum radman, zan sanya shinge da tsari tsakaninku da su wanda ba za su iya taba ku ba. Me ya ce?
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Atuni zubar alhadidi, kawai ƙarfin kuwar ke wannan tafsiri ne na kuwatin din. Abinda nake so da shi ku zo min da zubar alhadidi, guntattakin ƙarafa. Guntattakin ƙarafa nake so ku zo min da su. Hatta idza sawa, kamar aka ce sai suka zo masa da shi, da suka zo da su aka yi ta zubawa, aka yi ta zubawa, hatta idza sawa baina sadafaini, har sai da gutantan ƙarfunan nan suka yi daidai tsakanin tudun waɗannan dutsunan guda biyu, kamar kafar an cike ta da guntayen ƙarfuna. Ƙala sai ya ce in fuhu, ku hura wuta, ku hura wuta. Hatta idza ja'alahu naran, shi ma ba a faɗi sun hura wutan ba, amma sun hura, suka ta hura wuta har sai da ya sanya wannan wato hadidi din wanda ake hurawa naran, aikan nari, tashbihi ne baligi, shi kansa ya zama wutar, ya narke ya zama wuta. Sannan ya ƙala ya sake cewa atuni, to kuma ku kawo min narkakku kadaran, ku kawo min narkakkiyar darma, ku furgi alaihi, zan zuba akan wannan dutsen da kuma yake a hure da wuta. Kaji kun ji ko? Da gutattukan dutsen ne aka ta hura wuta suka hada jikinsu, da suka hada jikinsu sai ce kuma to ku kawo min nan narkakkiyar darma. Suka kawo, shi ma ce to ku zuba akan wannan uburgi alaihi, ya ce sai in zuba akan wannan wutar da aka dura akan karfuna. Fa masta'u an yazharu.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Aiki ya gamu da ya wannan sai ce da kun ga wannan masta'u ba ta yanda za a yi an yazharu a ce su tsallako ta samansa, saboda ya yi shi dogo. Yace wa mastata'u lahu naqaban, kuma ba ta yanda za su kwankwashe shi, su yakushe shi, su huda shi, su shigo ta huda. Haka to dama kuma ta hanya biyu kadai za su iya saduwa da ku, ko su tsallako ta sama ko su fasa, to ba zai fasu ba ko ba zai hauru ba. To
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Ya ce wannan da kuka ga na yi rahmatun min rabbi, haka bayan Allah suke, ba sa aiki su nuna kansu su ce mu mun yi. Nagari haka yake jingina kyakkyawan abu yake ga Ubangiji ya laɓe a ciki, ya ce shi sila ne kawai. Sai ya ce wannan duk gani rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'd rabbi, amma fa ku sani ba na ce ba za a iya haurowa ba, akwai lokacin da za a hauro shi, ko kuma akwai lokacin da za a fasa shi din. Idza jaa wa'd rabbi, idan lokacin da alƙawarin Ubangiji na yayi, Ko na fitowar Yajuju wa Majuju ko na tashin alkiyama. To ja'alahu dakka'a, kamar yadda ma ya ce, ko dakkan, zai sa shi rididdigagge, ya diddige wannan ginin da kuke gani, zai tsufa ya diddige. Wa kana wa'adu rabbi haka, kuma wannan abin da nake ga muku shi sai ya zo, dan alƙawari ne na Ubangiji na, ba zai bar komai ya tabbata haka ba, sai ya zama yana da ƙarshe, shine kadai bai da ƙarshe. To.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Nan ba mun fita daga Yajuju wa Majuju. Eh, su Yajuju wa Majuju za su fito din, za su fito kamar yadda ya tabbata a hadisi na Imamu Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Yajuju wa Majuju, dan kafin ma wannan akwai wani hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance, hadisin Muslim, yana kwance sai manzo Allah sai ya tashi ya ce la ilaha illallah. Ginin Yajuju wa Majuju ya kusa budewa. Sai ya sa hannunsa kamar haka, yanzu an samu kafa kamar haka, ya sa hannunsa ya hallaka shi. To sannan kenan ka gani 1444. To a wancan hadisin da ɗauko magana shi na Imam Tirmidhi, annabi yake cewa Yajuju Majuju sun kasance tunda aka yi wannan ginin suke kwakularsa, suke kwakularsa, sai sun samu ƴar kafa ƴar ƙanƙanuwa wadda kamar a hango hasken rana, sai su ce wannan, sai babban su ya ce to ku koma goban an zo kawai wannan wawaka shi za a kawo mu shige. Idan suka tafi suka dawo sai su tar da shi yanda yake, ya dawo yanda yake ginin. Haka za su ke ta yi a shekara tun da aka yi ginin. To sai rannan sun yi sun zo iya wannan babban sai ce gobe in an zo insha Allahu, ya ce to in sun zo kuwa sai sun shigo. Allah ya kiyashe mu. Ka san dama da sun fito sun zo sun shigo sai magana sauka Annabi Isa, sai magana Dujal, to kuma sai magana tashin alkiyama gaba ɗaya. Kamar yanzu yanda nan ma daga wannan ayar sai aka shigo magana har an tashi alkiyaman ma. Wa aradna jahannama yawma idhil lil kafirin arda. Allah ya ce mun bijirar da jahannama. Wa tarakna ba'dahum kai yawma idhin yamuju fi ba'd. Mun bar ba'dahum yawma idhin fi bar aya ba ne. To yanzu sai ka ja mu ita ba babu nusfar a nan kenan.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Wa tarakna ba'dahum, Allah ya ce sai muka bar ba'dahum yawma idin yamuju fi ba'd. Wato jama'a a wannan halin a cikin duniya din fa kenan. Wato jama'a ko Yajuju wa Majuju sun shigo, ga dujal din, ga musiba kala kala, jama'a na cakuduwa da jama'a. Sai aka yi wato isti'ara makaniya, kamar kumfa yadda take haɗuwa da kumfa. To yawma idin annasu yamuju ba'dhum fi ba'd, shashi na cakuda da shashi. To in zaka gudu kai nan, waɗansu su kuma daga can sun gudu za su yaka ba sai a cakuda ba. Yace wa nufiqa fi suri, a sannan kawai sai mu ce a busa ƙaho, sai mai busa ta ƙaho. Wannan busar za ta zama ta biyu kenan, la'alla an yi ta farko ma, shi yasa ma aka ɗimauta ɗin, tunda ita ta farko sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi aka ce su ma ce za a yi. Aka yi busar farko duk somewa za a yi, sai kuma a farfado. Summa nufiqa fihi ukhra aka ce. To wannan ita ce wannan tufiqa fi suri, sai ai busa ta ƙaho ta biyu. Fa jama'a nahum jam'a, Allah ce sai mu tara jama'a wani irin tarawa mai ban mamaki, kowa ya zama gashi ba wanda baya nan. To aradna.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Wa aradna jahannama, za mu bijirar da jahannama yawma izin a wannan ranar da muka tara da jama'a gaba ɗaya ɗin, amma lil kafirina ardan, za mu bijirar da jahannama bijirarwa a fito da ita fili tinkai. Allah ce lil kafirina Amma wasu malamai suka ce har muminai din, tunda ai bujira ce a gani, ka ga yamutsin wutar jahannama da irin kukanta da take da ruri da take yi, saboda kai mumini ka san Allah ya kiyaye ka. Shi kuma wancan ya san gidan inda ya dosa kenan. Allah kiyashe mu. Aradna jahannama yawma idin lil kafirin arda. Na'am.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Suwaye kafiran da za a bijirar da jahannama kuma su shige ta? Allah ya ce allazina kanat a'yunuhum fi ghita'in an zikri, su ne waɗanda idanunsu suka makance daga barin ambatona. A ce Allah su ce marrahamanu, idza qila lahum me isjudu lirrahmani qalu wa wane ne arrahmanu? To a rannan za idansu da ya makance a duniya daga sanin wane ne mu, to rannan sun ga wasu waye mu din. To
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دونه أولياء من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
min duniya Afa hasiban ladina kafaru, yanzu su kafirai suna tsammanin cewa sun riƙi bayi ba ni ba, cewa su ne waliyansu, su ne abin bautarsu, bayi na kamar Annabi Isa, kamar mala'iku, kamar Uzairu, za su riƙi wani na abin bauta kuma suna zata in ƙyale su? A'a, Allah ba zai ƙyale ba wallahi. Shi yasa ya ce inna a'tadna jahannama, haƙiƙa mun tani jahannama nuzulan, gara ce ta baƙin kafirai jahannama kafin su shiga azaba mafiyinta. Allah kiyashe mu. To
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Qul, gaya musu ya annabin Allah, kace hal nunabbi'ukum ay unabbi'ukum bil akhsarina amalan, bana ba ku labari ba ku al'umma ta ga jama'ar da suka fi zama mafiya asara a zuwa duniya. Kamar sun ce gaya mana ya Rasulullahi, ya ce alladhina dalla sa'ayuhum fil hayati dunya, su ne waɗanda aikinsu ya zama ya ɓaci, sun yi ɓataccen aiki a wannan rayuwar ta duniya. Me ɓataccen aiki? A yi shi ba dan Allah ba, ko abota wani Allah, ba shi da ƙirga a wajen Allah gaba ɗaya. Wa hum yahsibuna annahum yusinuna sun'a, amma su suna tsammanin wai sun zo da wani kyakkyawan aiki za su same shi a wurin mu. In kafiran ne sun ce ma na abudu mu illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba haka suka ce ba? Sun bauta wa wani Allah a duniya, gunki, wai indan sun je can su ce to a mana iso wajen Allah, shi gunkin wai. To kaga yasibuna annahum yusinuna sun'a, ai ko za su je can su ga ba haka suka yi ba. In ko ba, in ma ba wannan ba, su ne waɗanda suka ɓata aikin su tun a nan duniya, wanda duk yayi asara a nan wannan, ai a mumini ma an fi ganin ayat ta fi aiki a kansa, saboda shi kafiri ko da dai kafircin da yake yana zaton dai, amma kafiri ai ya fi tsantsan cewa ma ba za ma a tashi alkiyama ba ma, bare ya je ya ce yana tsammanin za a yi masa wani sakamako. Amma kai mumini da kasancewa kana da sakamako a wajen Allah, amma ka ringa yin aiki ba dan Allah ba, kuma saboda aikin surarsa ta ibada ce, kuma sai ka zaci ko in ka je wajen Allah kuma zai baka wani abu kuma. To Allah ya ce a'a, ai ba asararre sai wanda yake aiki surarsa ta dan Allah, ya zaci kuma zai samu wani abin aure na, amma ba dan Allah yayi ba, sai an je can ya ga cewa ba shi da ruwa, ba shi da komai a wajen Allah. Allah ya kiyashe mu.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Ula'ika, waɗannan da ake gaya maka wanda za su zama mafiya asara a ranar lahira, su ne allazina kafaru, wanda suka kafirce bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, suka kuma kafirce wa liqa'ihi, suka kafirce wa ganin Allah. Domin Ahlus sunna sun tafi akan cewa liqa'ihi a nan ganin Allah, Eh, ko kuma wasu suka ce a liqa'ul lahi shine liqa'u sawabihi, haɗuwa da sakamakon Allah. To amma dai tunda dai mu mun yi imani za mu ga Allah, to ai kuma ita shine fiyayyar daraja, kuma fiyayyar daraja a wajen mumini ya ga Allah. Ai ko ba bare ma, wato akwai jin daɗi wani iri wanda kai baka isa ka sawwara shi ba. Yo aljanna ma abinci da abin sha da abin marmaro da abin tabawa an ce baka isa ka raya irin jin daɗinsa ba, bare jin daɗin ganin Rabbul Izzati. Yaya? To a ce kan mutum ya bari wannan ya haramta gare shi. Allah kar ka haramta mana jin daɗin ganinka. To daga cikin mutazilawa su ba su yadda za a ga Allah ba ko a lahira, amma ai wato ganin Allah bayan jin daɗin ma, Allah nan da yake Allah ka gan shi. Shi fa la tudrikuhul absaru a nan duniya, sannan laysa kamithlihi shay'un. To wannan laysa kamithlihi shay'un sai ka ci haba ai da daɗi. To bayan kuma dama da daɗin ma ba wai ganin kawai ba, akwai daɗin kuma. To waɗannan sun kafircewa ayoyin Allah, sun kafircewa haɗuwa da Allah su gan shi. Allah sai fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Waɗannan ba za mu sa musu ko ma'auni ba ranar alkiyama, dan ba abun kallon mu ba ne ba, wato ba su isa komai ba bari a sa musu ma'auni, ko kuma ba su da aikin ma da za a yi awon bari a aje ma'aunin awon. Allah ya kiyashe mu.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Zalika wancananka abin da ake gaya maka din waɗannan mutanen, jaza'uhum sakamakon su jahannamu, jahannama ce. Me yasa ya zama sakamakon su jahannama? Bi ma kafaru mana, saboda abin da suka kafirce. Duk wanda kaga an masa yayi ne, haka yake. Saboda sun kafirce shi yasa jaza'u mai zama jahannama. Wattakhazu ayati, sannan sun riki ayoyi na wa rusuli huzu'an ay mahzu'an. Manzo na gaya musu Allah suna wane ne Ubangiji, manzo na cewa Allah yana son kaza suna ba za mu yi ba, manzo na ce musu za a tashi alkiyama suna cewa yaushe ne tashin alkiyama. Sun riki manzo na da ayoyi na abin yi wa izgili. To ran yau ga su ga Allah ga manzan kuma ga jahannama da suke kareta, kuma alkiyamar a fagenta suke. Sai yaya? Innal ladina amanu wa amilus salihati, to wannan kafirai kenan kaji. Amma kaga waɗannan waɗanda suka yi imani muminai suka gasgata Allah guda ɗaya ne a zatinsa da sifarsa da aikinsa da sunansa, wa amilu salihati kuma suka yi aiki na gari irin wanda Allah yake so, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Su kuma jannatul firdausi, aljannar firdausi ita ce nuzulan, ‘yar garar baƙinsu da za su fara lashe-lashe shi ɗan tanɗe-tanɗe a cikinta. Ita aljannar firdausi, akwai aljannar da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannar darajoji ne, amma aljannar firdausi ita ce a'ala, ita ce saman dukkan aljannoni. Ya ce daga nan ƙoramai duk da kake ji anharun min ma'in wa min labanin, duk daga nan suke gangarowa. In kana ciki sai ka sha tukunan sai je wajen wani ko. Amma wasu ko ba aljannar da yawa ba ita kaɗai ba ce. To amma in jannatul firdausin da ita ce a'ala. Shi yasa annabi ya ce wanda zai roki Allah aljanna ya roki sa a jannatul firdausi. To kuma ko a jannatul firdausin fa shi ma daraja daraja ne, wani yana saman ka kana saman wani. To
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
khalidina fiha, ga daɗi kan daɗi nan, in sun shiga suna ci suna sha suna morewa, kuma haka za ku yi tai, za ku dawwama a yin hakan. Ai kaga shi ma daɗinsa daban. La yabghuna anha hiwala, kuma ba sa neman canji. To ai canji sai inda sai da akwai inda yafi nan, to babu. Allah ya ce sai ce nan yayi mana ba gusawa, kuma ba za a gusar da su din ba. To
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Qul, gaya musu ya annabin Allah, ka gaya musu law kana al-bahru midadan, da za a ce kogi tawada ne, nan jinsin kogi ne, kowane ma kogi gaba ɗaya, ba kogi ɗaya ba, duk kogunan duniya a mai da su tawada. Li kalimati rabbi, ai li kitabati kalimati rabbi, a ce a ɗauko abin rubutu ana dangwala kogin ana rubuta kalmomi na hikimomi da al'amurra irin na Allah na ban mamaki, lana fidal baharu, kogin da irin jinsinsa gaba ɗaya da ya ƙare kaf, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmar Allah bata ƙare ba, abubuwan mamakinsa ba su ƙare ba, shi kogi ya ƙare. Allah ce walau ji ina limithlihi madada, kogunan duniyan gaba ɗaya da suka ƙare, ko za a ce a sake kamo kamar su, su ma ƙarewa za su. To.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Kul, sake gaya musu ya annabin rahama ga waɗannan masu jayayya ɗin, ka ce inna ma ana basharun mithlukum, haƙiƙa ni adamiyul khalqi ne, ni mutum ne a halicce irin ku mutane, ba a yoni mala'ika ba. Yuha ilayya, ga inda bambancin yake nan, dukkan ku bambanci, amma ina magana da Allah. Allah na gaya mun wahayi, Allah na aiko ni, Allah ya aiko ni yana zance da ni. To bambanci ya samu. Basharun mithlukum fil khalq, fil khilqati, a wajen kira da halitta an yo ni irin ku mutum.
Dan in faɗa ku ji, ku faɗa in ji, in aikata ku koyi, in ga kun yi ba daidai ba ku gyara. To inda ba mutum ba ne duk wannan ba zai yi ba. In mala'ika ne ko aljani sai ce a to ai kai ai halittar mu ta saba, ai ku irin ku daban, mu da ba irin ka ne ni in yi kuma ka iya koyi da ni. To nan ne ɓangaren wajen daidaitaka. Amma yuha ilayya, kuma ku sani ni ana wahayi gare ni, ina magana da Allah, ni wani ne a wurin Allah kenan, a cikin mutum din ni wani ne, iyakan wani kuwa. Yuha ilayya, ana yawan wahayi annama ilahukum, cewa Ubangijinku abun bautarku wanda ya cancanta ku bautawa ilahun, Allah ne guda ɗaya, wahidun tak, gaba ba na biyu, baya ba na biyu, sama ba na biyu, ƙasa ba na biyu, duk inda kake shi din ne dai. Munfaridu fi uluhiyyatihi wa rububiyyatihi la sharika lahu fi zatihi. To haka yake, wannan shine tauhidi. Faman kana yarju liqa'a rabbih, kaga duk wanda yake burin saduwa da ubangijinsa ya ga ubangijinsa, nan ma haka zaka ce wanda yake so ya ga Allah ko kuma ya ga karama, girma da Allah zai girmama shi da shi, ko kuma ya ce ya ga ladansa, duk da ka tafi kowanne ne kai daidai. Mai son ladan ya ce mai son ladan Allah, mai son Allah ya bashi karama, ka ce mun kana julika arabi, mai son girmamawar ubangijinsa, mun kana julika arabi, mai son ya ga Allahnsa, duka balle amana wala saliha ya tsaya ya aiki na gari. To ba aiki na gari kawai ba, kai sallah iya sallar ka, sallar da ba wanda ya iya irin ta ma a unguwarku ko a garinku, kai sadaka iya sadakar ka, sadakar da ba wanda ya irin taka, kai zakka, kai duk abin da za ka yi gaba ɗaya, ai aiki na gari kenan ko. To amma idan ka yi shi zuciyarka wani ne ba Allah a ciki ba, to a sharakta bi rabbika ahadan, ka haɗa Allah da wani cikin wannan, to ba ruwan Allah da wannan. Haka amalan salihan sai ya haɗu da Ikhlasi. Ikhlasi shine yake kore shirka. Ya zama kana sallah Allah ne kawai, kana miƙa sadaka Allah kaɗai kake gani, duk abin da kake da Allah kake mu'amala kawai, duk ka share kowa babu shi. To baka shirka da ibada Allah ba kenan. A hadan aka ce kuma in aka ce wala yushrik bi ibadati ba yayi ba, yi aiki na gari kada ya shirka da ibadarsa, to ai yayi. To a hadan din wannan ta aka kawo na tamyizi, to ko kai kanka ba bai kamata ka ga kanka ba a cikin ibada, kai ba hadu ba ne. To ko kai kanka ga ai na yi ka to ayya ta shigo. Kuma masana Allah suka ce la yushrik bi ibadatihi ahadan ɗin nan, kai ko ta kai kawai tsaba aikin da kake kai dan lada kake yi, to ka shigo da wani abu, kai dan zatin Allah kadai shi ya baka lada, amma kai shi ka dosa. Eh, to alhamdulillah dai Allah tabbatar da mu kai ba. Alhamdulillah rabbil alamin.